أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a nan Delit, a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 15 ga watan 8, shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 24 ga watan 2, shekara ta 2024. Muna nan a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a kowane mako a cikin wannan masallaci. Muna nan a cikin Surat Ali Imran, inda za mu tashi aya ta 75 insha Allah. Wannan shine darasinmu na 22 a cikin wannan sura, darasi na 90 daidai a cikin wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan tafsiri a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa da suke kawo gudunmuwa kala-kala domin ganin waɗannan karatuttuka sun ɗaure sun ci gaba, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lalle ya ɗauki alƙawari da annabawa, annabawan nan kuma da abin da Allah ya ba su na littattafan da ya ba su da hikima, shine annabta. Summa ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum, sannan wani manzo ya zo muku yana gaskanta abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma za ku taimake sa akan isar da risalarsa. Qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Allah ya ce kun karɓi haka sannan kuma kun riƙi wannan alƙawarin?
Qalu, gaba ɗaya annabawan Allah da manzanni suka ce aqrarna, mun tabbatar, mun riƙa, idan wannan manzon ya zo za mu bi shi, za mu taimake sa a gudanar da risalarsa. Kana Allah madaukakin sarki ya ce fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, ku shaida, sannan kuma ni ma zan zamanto tare da ku a cikin masu kafa shaida. Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya karkace bayan waɗannan abun da suka gabata, fa ulaika humul fasiqun, Allah ya ce su ne fasikai. Duk wanda ya kafirce bayan ya san abin da manzo ya zo da shi gaskiya ne, to wannan mutumin shi ne fasikin da idan ya shiga wata kan ba zai fito ba. Allah ya ce afa gaira dinin lahi yabghun, shi wani addinin Allah ne za su rida da shi, za su miƙa wuya a kansa, za su ga ya kwanta musu a rayuwa, za su yi kwaɗayin su riƙe? Walahu aslama man fis samawati wal ardi, kuma komi da yake sama da komi da yake ƙasa ya miƙa wuyarsa Allah, tau'an akai yana so, wa karhan kuma a halin tilas, wa ilaihi yurja'un, kuma ga Allah ne komi zai koma. Kenan tun da dai komi da kowa zai koma ga Allah, to ba wanda ya dace a bauta ma kan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan Allah yake cewa qul amanna billahi, kace kai imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abun da aka saukar mini, wa ma unzila ala Ibrahima, da abun da aka saukar ma Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da annabi Isma'il, wa Ishaq, da annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub, wal asbat, da kuma sauran duk zuri'a annabi Yaqub guda 12 kenan. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abun da aka saukar ma annabi Musa, da abun da aka saukar ma annabi Isa, wan nabiyyu min rabbihim, da annabawa ma gaba ɗaya abun da aka saukar musu daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu raba ba tsakanin ɗaya daga cikin annabawa, mu ce mun yi imani da wasu mun kafirce mu wasu, a ba za mu ce haka nan ba. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu muna miƙa wuya mu ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya riƙe wani addinin musulunci ya riƙe sa a matsayin addini, wani addinin musulunci mutum ya riƙa a matsayin addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba a nan rayuwar duniya, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma a lahira zai tashi cikin asararru. Duk wanda ya riƙe wani addinin musulunci a matsayin addini, to lalle wannan mutum a duniya ba wani abu da Allah zai karɓa masa, sannan kuma a lahira zai tashi cikin waɗanda suka yi asara, kuma asara mafi girma. Allah ya raba mu da asarar duniya da lahira. Daga nan sai Allah yake cewa
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na Allah yake cewa kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta ya za a yi Allah ya shiryar da mutanen da suka kafirta bayan sun yi imani, wa shahidu anna rasula haqqun, kuma suka shaida cewa lalle abin da manzo ya zo da shi gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinatu, dukkan hujjoji suka zo musu, sun tabbatar, suka yi imani kuma suka kafirce. Wallahu la yahdi al-qawma al-zalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Wannan aya Ibn Jarir al-Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa daga Ikrima daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce kana rajulun min al-ansar aslama thumma irtadda wa lahaqa bishirki thumma nadima fa arsala ila qawmihi arsilu ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam hal li min tawba, fa nazalat hadhihi al-aya ila qawmihi ila qawlihi illa alladhina tabu. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce wannan aya ta sauka ne ga wani mutum daga cikin mutanen Madina wanda bayan ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi ridda ya bar addinin musulunci, ya tafi ya haɗu da mushrikai ya koma tare da su. Wannan mutumin ya yi nadama a rayuwa, ya ga abin da ya lalle kan bai dace ba, ya turo wa mutanensa su tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tambaya masa manzo, wai shin in ya dawo ya tuba Allah zai karɓi tubansa ya dawo ya gyara musuluncinsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukan masa wannan aya har zuwa faɗar aya illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Aka nuna masa cewa eh, zaka iya ka dawo ka tuba, Allah zai gafarta maka kuma ka kyautata musuluncinka. Wannan mutumin ya dawo ya tuba kuma fa ahsana islamuhu, ya kyautatar da musuluncinsa.
Wannan aya Allah yana cewa kaifa yahdillahu qauman, Allah ta ya za a yi shiryar da waɗansu mutane kafaru ba'da imanihim, wanda sun kafurce bayan sun yi imani. Wannan mutanen sai da suka yi imani sannan suka kafurce bayan wannan imanin ya shige su. Wa shahidu, sannan kuma abu na biyu suka tabbatar da cewa annar rasula haqqun, abunda manzo ya zo da shi gaskiya ne, wannan manzo ne daga wurin Allah. Wa ja'ahumul bayyinatu, sannan abu na uku gaba ɗayan hujjoji wanda za su zo ma ɗan adam ya raida da cewa wannan daga Allah aka turo sa, shi ma waɗannan hujjojin sun zo musu. Wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin, Allah ya ce lalle baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah yana cewa waɗannan mutanen lalle sun zalunci kansu, sun zalunci kansu ta hanyar barin gaskiya bayan sun san cewa gaskiya ce, bayan sun fahimci gaskiya kuma suka barta, suka kama abin da yake ɓatana, suka kama zalunci, sannan suka kama kiyayya. A wurin Nasir Sa'di yana nufin cewa ayat ta sauka ne da Yahudawa, ayat ta sauka ne da Kiristoci, ahlul kitab kenan, wanda sun raida da manzo Allah abin da ya zo da shi gaskiya ne, sun raida cewa shi manzo ne daga Allah, amma ba su yi imani da shi ba, kamar yadda Allah ya ce bagayan bainahum, adawa ce da suke tsakanin su yasa ba su yi imani da manzo Allah ba. To wannan aya kenan a wurin Nasir Sa'di yana ganin cewa aya ce wadda take gaskatuwa da ahlul kitab, yayin da waɗansu malamai suke ga aya ce wadda take gaskatuwa da waɗanda suka kafurce bayan sun yi imani, sannan kuma suke iya su dawo musulunci su gyara musulunci su idan sun tuba Allah zai iya karɓar tubansu. Imam Nasir Sa'di ya ci gaba da cewa wannan yana nuna cewa yayin da mutum ya san gaskiya to wannan ya dawo ya gyara kan ba kasafai ake samu haka ba. Idan mutum ya san gaskiya ya ƙin gaskiya ya ƙi kama ta ya ƙi yarda da ita, to irin waɗannan mutanen da kyar su kama wannan gaskiya kuma da kyar su yarda da ita a cikin rayuwarsu. Amma wanda bai san gaskiya ba tun karo na farko, shi za a iya gaya mai ga gaskiya kuma ya karɓa ya kama ya aiki da ita. Amma wanda ya santa ya ƙi ta, to da kyar ya kama ta a gaba. Bin Nasir Sa'di yana cewa alaihi rahmatullah, wanda ya san gaskiya idan ya ɓace to akwai waya ya dawo. Amma wanda dama bai san gaskiya ba tun karo na farko, ta yi shi ya samu shari'a ya samu gane wannan gaskiya tun farko ma da ya santa da ya bi ta, amma bai santa ba yanzu in ya santa zai iya bi ta, saɓanin wanda tun farko ya santa ya kauce mata. Idan Allah Maɗaukakin sarki shiriyarsa tana zauwa ne ga waɗanda a karo na farko ba su san gaskiya ba, to idan wannan gaskiyar ta zo sai su karɓa su yi imani su kyautatar da imaninsu har su mutu akan haka. Wanda kuma suka san gaskiya suka kauce, waɗannan mutanen ba kowane ba ne zai iya dawowa ya kyautata abin da yake cikinsa na asali na da, ya saki wancan abin na banza da yohi wanda ya kama bayan kuma yana akan shari'a ta gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Dan haka Imam Al-Qurtubi yake cewa mai tambaya zai iya tambaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Idan mutum ya yi tambaya akan cewa to ana ganin azzalumai da yawa kuma suna samun shiriya, ana ganin waɗanda suka yi ridda da yawa suna samun shiriya su saka su gyara. Muka ce ba duka ba, mafi yawa daga cikinsu ba su ba, ‘yan kaɗan za su iya gyarawa sannan kuma su dawo su kyautatar da addininsu. To kenan ana dai samun waɗanda azzalumai ne a da suna wani zalunci a rayuwa sai su shirya, Allah ya shiryatar da su su saka su kasance musulmi na gari. Ana iya samun wanda za su yi ridda su ma su dawo su gyara musuluncinsu. To idan mutum ya ce haka nan, ya ce eh lalle Allah ya ce baya shiryar da azzalumai, kuma gashi nan mun ga a waƙi a yanayin da a zahiri musulmai suna iya dawowa bayan a da kuma azzalumai ne, Allah ya shirya da su, to ya za a ba shi amsa? Ya ce kulla sai mu ba wannan mutumin da yake tambaya amsa akan cewa lalle abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a wannan aya ma'anahu la yahdihim Allahu ma damu muqimina ala kufrihim. Matukan waɗannan mutanen sun tabbata akan zaluncin su na shirka, sun tabbata akan kafircin su, a wala yaqbalu ala islam, kun ba su dawo suka kama musulunci, to waɗannan mutanen lalle Allah ba zai shirye da su ba. Kenan waɗanda ake zancen Allah ba zai shirye da su ba, to su ne waɗanda ba su dawo ba suka gyara, su ne waɗanda suka tsaya akan kafircin su, akan zaluncin da suke yi da shirka. Yace fa amma iza aslama, amma idan mutum ya zama to musulmi na ƙwarai, wa tabu suka tuba, faqad wafaqahumullahu lizalik, Allah zai iya datar da su da wannan shari'a.
Da wannan aya tana nuna cewa lalle babu abin da yake da girma kamar zalunci. Dan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake muna ishara akan cewa ku guji zalunci, ku guji zalunci, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama. Bazala ce zalunci duk ne a ranar tashin kiyama. Idan ɗan adam ya zama to azzalumi, ya ƙi ya gyara kansa, to lalle wannan zaluncin da yake zai tabbatar masa cewa a ranar tashin kiyama zai ganin duhu a cikin duk abin da zai aikata. Wannan duhu tana yiwuwa ya kasance tun a cikin kabarinsa har tashin sa daga kabari, sannan kuma a ƙarshe wuta ita ce makomarsa. Allah ya tsare mu. To don haka a gudani zalunci kaɗan ne ko babba, duk gaba ɗaya a gudani zalunci. Don haka Allah yake cewa a cikin hadisul kursi ingantacce, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce na haramta zalunci fa akan kaina, kuma na sanya zalunci haramun ne tsakanin ku ku al'umma, da haka gan wani ya zalunci wani. Duk wanda ya zalunci wani, to wannan za a maida masa haƙƙinsa idan bai nemi wannan mutumin ya fi masa ba a lahira. Za a maida masa haƙƙinsa idan ba su warware ba a nan rayuwar duniya. Da haka manzo Allah yake cewa duk wanda man kanat indahu mazlimatan li akhihi, duk wanda ya zalunci wani abu komi kaɗancinsa, to manzo Allah ya ce ya nemi a warware tun nan rayuwar duniya. Dan da a zo kiyama, idan fa an zo kiyama, to ran nan babu zancen walwala, sai dai a yi ƙoƙarin musayya masa abin da ka zalunce sa da abin da yake na ladaka ne. Allah ya tsare mu da zalunci kaɗan da mai yawa. Sannan mafi girman zalunci shine ga shirka ga Allah. Dan haka Allah ya kira shirka da cewa inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka wannan zalunci ne mai ɗan karen girma, mutum ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ko kuma ya haɗa wani da bauta Allah, wannan zalunci ne mai ɗan karen girma. Allah ya tsare mu. To dan haka Allah yake cewa ulaika jazaohum.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله، أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ula'ika, waɗannan mutanen wanda za su kafircewa bayan suna da imani ko sun yi imani da abin da manzo ya zo da shi gaskiya ne, jaza'uhum, sakamakon su, anna alaihim la'anatallah, cewa la'ana Allah ta tabbata a gare su, wal mala'ikati, da mala'ikun Allah su ma sun la'ance su, wan nasi ajma'in, da kuma mutane gaba ɗaya su ma sun la'ance su. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin wutar jahannama, la yukhaffafu anhumul azab, ba za a sauƙaƙe musu azaba ba, wala hum yunzaruna, sannan kuma ba za a jinkirta musu wannan azaba ba. Allah madaukakin sarki ya ambaci sakamakon waɗannan mutanen da suka mutu akan kafircin su, wanda suka ƙi dawowa su gyara, wanda suka tabbata akan zalunci na shirka ko kuma na yin ridda. Waɗannan mutanen Allah ya ambaci uƙubar da za su haɗuwa da ita a nan rayuwar duniya, sannan kuma da gobe alkiyama. Abu na farko, Allah sai da ya kira su akan cewa ula'ika, waɗancan mutanen da kuke gani wanda aka ambata muku sun yi imani kuma sun kafirce, jaza'uhum, sakamakon su a nan rayuwar duniya, anna alaihim la'anatallah, cewa Allah ya la'ance su, wal mala'ikati, mala'iku ma sun la'ance su, wan nasi ajma'in, da ko mutane gaba ɗaya. Wannan la'ana akan la'ana kenan. Kun ga abu na farko aka fara da la'ana mafi girma. Wannan aya, waɗannan mutanen sun zamanto la'anannu ne na ƙarshe kenan, saboda an kira la'ana mafi girma aka fara da ita akan cewa anna alaihim la'anatan lahi, cewa la'ana Allah ta tabbata akan su. Allah ya fitar da su daga cikin rahamarsa kenan, ba za su taɓa samun rahama daga Allah ba duk zaman da za su yi a rayuwar duniya. To babu la'ana mafi girma kamar Allah ya la'anci ɗan adam. Don haka Iblis, kaga Allah ya la'ance sa, ya fitar da shi daga rahamarsa, Iblis ya kasance la'antacce har zuwa tashin kiyama. Sannan kuma duk wani abu da kaji an ce duk wanda ya yi sa Allah da manzo sun la'ance sa, to malamai suka ce kai ƙoƙarin kauce ma wannan abu.
A nan rayuwar duniya za a ambaci wani abu a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce la'anallahu kaza ko la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. To duk abun da zaka ja an ce an yi la'ana, to lalle abun da yake sanyin zuciya a wurin ka kai musulmi shine kai ƙoƙarin kauce ma waɗannan ababen dan ka shiga cikin la'ana Allah. Waɗannan mutanen Allah ya ce Allah ya la'ance su da kansa, ba ma nan ba, wal mala'ikatin, mala'ikun Allah su ma sun la'ance su. Mala'ikun Allah, bayan Allah, allazina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanda ba sa saba ma Allah idan Allah ya ce su yi wani abu, sannan kuma duk abin da Allah ya ce su yi shine suke aikatawa. Su ma suka la'ance su, sun la'anci waɗannan mutanen. Ba nan ba, Allah ya ce wannasi ajma'in, da mutane gaba ɗaya kowa ya la'ance su. Wannan la'ana da aka ambata ta mutane gaba ɗaya, Imam Tantawi ya ce abin da ake nufi shi na la'ana ce wanda dama ɗan adam a halin kansa da kansa yana la'ana duk wanda yake gaskiya, duk wanda ya san gaskiya ya kauce mata yake amsa ta, to ɗan adam yana la'anta wannan tabi'a. To a al'adance, a tabi'ance ga ɗan adam yana la'anta duk wanda kenan ya san gaskiya kuma ya kauce mata. Zaka ga kowa yana la'anta wanda yake yaƙi gaskiya. To don haka Allah ya ambaci cewa anna alaihim la'natan lahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in, saboda fitira ta ɗan adam tana la'anta duk wanda ya san gaskiya kuma ya kauce mu wannan gaskiya. A Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah yana cewa kun ga an ambaci ababe guda uku na la'anta, aka ce anna alaihim la'natan lahi, la'ana Allah ta farko ta tabbata akan su, wal mala'ikati da mala'iku, sai aka ce wan nasi ajma'in, da mutane gaba ɗaya. Fakhruddin Razi yake cewa idan ka duba aka ce wan nasi ajma'in, da mutane gaba ɗaya, to ya ce wani shi ma zai iya tambaya akan cewa ai wanda yake akan kuskure, su da suka yi imani kuma suka kafirce, waɗanda suka goyi bayan su akan wannan abun da suka yi ba za su la'ance su ba. Mun gane? Sannan su da kansu ba za su la'anci kansu ba. To kuma ya ayar za ta ce wannasi ajma'in, da mutane gaba ɗaya, alhali duk wanda yake tare da su akan ɓanna ba zai la'ance su ba? Kuma ayar ta ammame cewa la'anan nan dai duk mutane sun la'anci duk wanda ya ƙi gaskiya bayan ya san cewa ita ce gaskiya. To kenan akwai kamar wani abun da mutum zai shige mai cikin kai ya gane cewa la'anan da aka ce wannan su ajma'in kamar ba haka ne ba. Fakhruddin Razi ya ce akwai ababe guda biyu na hujjoji da za a baiwa wanda ya rude akan rashin gane haka. Yace abu na farko shi na anna alaihim la'anatallah, cewa la'ana Allah ta tabbata a gare su, wal mala'ikatu wan nas ajma'in. Annas ajma'in kin nan da aka ambata, to a lahira ko da waɗanda suke goyon bayan su na akan kafirci a nan duniya, to za su la'anci junansu. A cikin Araf Allah ya ambata cewa kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk wata al'umma ta kafirai idan ta shiga cikin wuta to za ta la'anci ƴan uwarta. To kenan kaga sun la'anci kansu da kansu, ko da suna goyon bayan su a nan duniya, suna goyon bayan junansu, to a lahira za su la'anci junansu gaba ɗaya. Kaga kenan kalmar ta cika, wannan su ajma'in, mutane gaba ɗaya suna la'antar waɗanda suka ƙi gaskiya. Yace hujja ta biyu da za a ba da shi ne a wannan takadiri da ya ambace sa, shi ma ya birge su sosai, har ma ya ce shine ingantacce a wurinsa. Sannan takadiri na biyu yake cewa yana nuna da aka ce wannasi ajma'in ana nuhin mu'mine ne kadai, saboda duk wanda yake kafiri shi ba ma dan adam ne ba, ma mutum ne ba. Kenan da aka ce anna alaihim la'anatullahi wal mala'ikati, sai a ce wal mu'minun. Abinda aya take nuhi kenan mu'minai duk suna la'anta waɗannan mutanen, saboda duk wanda ba mu'minai ba, Fakhruddin Razi ce lalle ba a ba kilga cikin mutane. Annasu da aka ambata a nan to da mu'minai ake, kenan mu'minai suna la'anta su, ba ana zancen ba wanda ba mu'minai ba, saboda wanda ba mu'minai ba ba a maka su a cikin tafiya. Allah madaukakin sarki yake cewa waɗannan mutanen sakamakon su a nan rayuwar duniya lalle suna da la'anta Allah da mala'iku da mutane gaba ɗaya, khalidina fiha, sannan kuma hukumar su ta biyu a gobe kiyama la yukhaffafu anhumul azab, ba za a jinkirta musu azaba ba.
A takaita musu azaba, ba za a yi wannan ba a lahira, ba wani abu da za a ƙara musu sai dai azaba akan azaba. Wani lokaci ma zai kai su ce ma Maliku mai fakon wuta, wa qulna, menene aya take cewa a cikin suratul Zoro? Ya Maliku qad alaina rabbuk, ya kai Malik, ka ce ubangijinka ya karɓi rayuwarmu. Ya ce qala innakum makisun, za ku tabbata a cikin wuta, babu wani abu da za a jinkirta muku na wannan azaba a ce an sauƙaƙe ta. Sannan Allah ya ce wala hum yunzarun, sannan ba za a jinkirta musu ba. Can suna nema a sauwaƙe musu ne, a ɗan yi sassauci, a ɗan rarrage abin da suke ciki na raɗaɗin azaba. Nan kuma Allah ya ce ba za a yi musu wannan ba, sannan kuma wala hum yunzaruna, ba za a ɗan dakata ba a ce wata awa ba a musu azaba sai awa ta biyu, babu wannan da za a yi musu. Saboda wurin jinkiri a nan ne rayuwar duniya, in ji Imam Nasir Sa'di. Allah ya rayar da su abin da Allah yake cewa ya rayar da ɗan adam, awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum nazir. Allah ya ce shin ba mu rayar da ku ba abunda mai tuntuntuni ya kamata ya tunani ya gane rayuwar fa tana karewa? Duk wanda nazir ya zo masa shine kurkura, wanda ya fara kurkura to ya gane cewa lalle ya kusa gangarawa. To kai ma idan ka kai shekara 20 da 1 da 2 da 3 da 4 da 5, to kai ma ka gangara, sauran ka ka gangare duk da bare. Allah ya sa mu gama da duniya lahiya. To saboda wanda ma yake cikin ciki ya mutu, balantana kai da ka zo duniya. Allah madaukakin sarki, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya baiwa shekara guda 60 a duniya, to babu wani hanzari wanda zai zo ma Allah da shi gobe lahira. Duk wanda kai shekara 60 a rayuwar duniya, to babu wani abu da zaka zo na uzuri a lahira, saboda duk shekarun da kake da buƙata ga sunan kayi. Dan haka da an ga mutum ya fara shekaru, to me ya dace yayi? Shine ya mai da kansa da Allah, ya koma bawan Allah na gari, ya lazimci tuba, ya lazimci rishin zalunci, ya lazimci gaskiya, ya lazimci sadaka, ya lazimci karatun Alkur'ani da ababe na alkhairi daban-daban. Ya bar zalunci, ya bar ƙarya, ya bar duk wani abun da baya da kyawu na tabi'a wanda take ba ta gari ba. Wannan shine ake so wanda ya ja shekaru ya kama yi. Shi ma matashi ba a ce ba mutuwa ba za ta zo maka ba, a kai ana so ka kasance kai ma ka gyara saboda gobenka. Menene kai saboda gobe? Haka Allah yake cewa ai dan adam ya duba ya gani menene ya gabatar da shi saboda gobe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi tsoron Allah, sannan kowace rayuwa ta tsaya ta gani wai mene saboda gobe kiyama. Idan yau mutuwa ta zo maka, shin idan ka zo gaban Allah, aikin da ka aikata a duniya kana fatan cewa zai iya fitar da kai? Idan zai iya fitar da kai, to tun mutuwa bata zo maka ba ka gyara, ka ci gaba da wannan aikin na alkhairi. Idan kuma ka san da cewa akwai matsala, to ka gyara tun kana da rayuwa, dan fagar fitar rayuwa ya zo kai neman gyarawa, wannan wurin kuma gyara ba zai yi ba. Allah ya shirya da mu. To don haka Allah yake cewa lalle waɗannan mutanen ba ta yadda za a yi a sassauta musu kuma ba za a musu jinkiri ba ko dai na azaba, sai dai kullum suna samun azaba ne saman azaba. Kaga an ambaci ayoyi wanda suke nuna tsanani a nan rayuwar duniya da alkiyama akan duk wanda ya san gaskiya ya kauce mata, duk wanda ya imani ya kafurce, duk wanda ya san gaskiya ya kauce, to wannan azaba a nan duniya zai shiga, kuma balantana a lahira zai samu azaba mummuna. To amma fa ba nan ba, Allah madaukakin sarki rahamarsa ga bayu mai yalwa ce. Dan haka yake cewa ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, gakku hidda tsammani akan rahama Allah. Dan haka Allah yake cewa illal ladina tabu min ba'di zalika.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah ya ce illal ladzina tabu, sai ko waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan sun aikata haka, bayan sun aikata mummunan aikin da suka yi, wa aslahu, sannan suka gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki mai gafara ne sannan mai jin kan bayinsa da. Allah a cikin ayoyi daban-daban Alƙur'ani yana kiran mu'mine akan su tuba. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi Taubatan nasuha. Allah ya ce ya ku masu imani, ku tuba ga Allah tuba na ƙwarai, tuba na gari. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ya ce ku nemi, ku ne istighfari, ku nemi gafarar ubangijinku, ubangijinku ya kasance mai karɓar tubanku sannan mai gafarta muku duk abin da kuka yi. Allah yana cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, missa bayu ba za su tuba ga Allah ba, missa bayu ba za su istighfari ba su gyara? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne ko mai jin kan bayansa. Dan haka zaka iske tuba a cikin Alqur'ani yana nan buɗe, ko wace aya ka ɗauko zaka iya samun labarin tuba a cikinta, cewa duk abun da kai fa kana iya ka gyara da Allah kan dan mutuwa ta zo maka. Dan haka Allah yake kiran waɗannan mutane akan cewa illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, wanda yana yin abun da yake yi na shirka ya bari, wanda yana karkace ma gaskiya ya bari, ya zaka ya zamanto musulmi na ƙwarai, musulmi na gari, ya gyara abubuwan da ya bari gaba ɗaya wanda baya aikatawa masu kyau, ya zaka ya zamanto yana aikata su. Allah ya ce wa aslahu, kuma sai ya gyara, ya gyara duk abin da yake yi, duk bannar da yayi ya gyara, ya zamanto musulmi na ƙwarai. Ana ce masa cica, ana ce mata wani abu can na daban, ya zaka ya zamanto ustazu, ya gyara, ya zamanto masha Allah, a yanzu da su ake duk karatun da ake yi. A Professor Sani Umar alaihi rahmatullahi a cikin littafinsa na tafsiri yana cewa wannan gaba da Allah ya ce wa aslahu, sai mutum ya gyara. Daga cikin gyaran da mutum zashi idan a da yana ɓanna kuma har ma ya ja mutane zuwa ga wannan ɓanna, to zai zo ya bayyana wa mutanen da ya ɓatar akan cewa fa ya ɓatar da su a da, shi yanzu Allah ya shiryatar da shi, su ma su samu shirya. Wanda ake duk abun da baya da kyau mutum ya tuba ya bari, to in ya san yana da mabiya a cikin wannan abun da ya tuba, to ya zo ya gaya wa mabiyan cewa wannan abun kuskure ne, ni ma Allah ya shirye da ni, kuma ku bar wannan abun. Amma fa idan shi ya tuba kuma yana da mutanen da ya sa a cikin wannan bata, to tubansa kaɗai bai isa ba, sai ya zo ya nuna musu cewa fa suna akan kuskure, su gyara. Idan bai yi haka ba, to duk abun da suka aikata na laifi sai ya samu zunubi. Ba wani abu da mutum zai gina ma kansa na laifi kuma ya sa wani a ciki face shi ma yana da kamisho na zunubi akan haka. Kamar yadda manzo Allah ce man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man tabi'ahu. Duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau, mutane suka bi sa akan ta, yana da ladar duk wanda ya aikata wannan al'aiki na alkhairi. To kishiyar haka, duk wanda ya yi aikin ɓanna ya samu magoya baya akan ɓannan nan da yake yi, to duk wanda ya aikata ɓannan shi ma yana da kamishi na zunubi. Dan haka daga cikin tuban da zashi shine shi na farko ya tuba kuma ya kira mutanen da ya ɓadduwa akan cewa ashe a da duk abin da muke na kuskure ne, ku zo kuma ku gyara. To idan ba su zo ba suka gyara, wannan shi ya sauke nasu haƙƙi. To Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, min ba'da zalika, bayan haka, wa aslahu, kuma suka gyara, suka bar duk wani banna, suka bari gaba ɗaya, suka yi nadama akan abun da suka yi, suka aikata a baya, suka ɗaura niyya akan ba za su koma ba akan wannan zunubin da suka yi a baya. Sannan kuma abin da ya musu saura a cikin rayuwa, idan sun zalunci su, su maida musu zalunci suka maida mai ahadari ambata ko fa inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafarta zunubai ne ga bayinsa, sannan mai jin kan bayinsa na. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ji kanmu. Sai Allah ya ce
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به، أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am, Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, ba'da imanihim, bayan suna da imani a da, sun mazdadu kufran, daga nan suka ƙara kafirta akan wanda suke da shi dama, Lan tuqbala tawbatuhum, Allah ba zai karɓa tuban su ba. Wa ulaika humud dallun, lalle waɗannan mutane su ne batattu. Innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, wa matu, suka mutu, hum kuffarun, suna a halin kafurai, falan yuqbala min ahadihim, ba za a karɓa ba daga ɗayan su, mil'ul ardi zahaban, cike da wannan ƙasa na zinariya, wala wibtada bihi, ko da ko dan a ba da fansar shi na ba za a karɓa ba. Ulaika lahum azabun alim, Allah ya ce waɗannan mutanen suna da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, ba wanda zai tsiratar da su a gobe kiyama. Allah yake cewa innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta. Imam al-Baghawi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil ya hikaito daga Abul Aliya al-Rayani. Abul Aliya ar-Riyahi yake cewa wannan aya ta sabko ga Yahudawa da Kiristoci, ahli kitabu kenan, wanda suka kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan sun san cewa shi annabi ne, kuma bayan suna da siffofin annabi a cikin littattafansu kamar yadda Allah ya ambata, zalika masluhum fit tawrat wa masluhum fil injil, suna da sun sani kuma suka kafirce. Wannan fa abun da suka yi na kafircewa ba dan ba su san gaskiya ne ba, sun san gaskiya ne yasa suka kafirce mata. Dan haka da su Allah madaukakin sarki yake bayani a wannan aya. A Mujahid shi ma Ibn Imam al-Baghawi ya ci gaba da hikaito abin da malamai magabata suka ambata game da sababin saukan wannan aya. Yake cewa daga Mujahid ibn Jabr rahimahullah yake cewa wannan ayat ta sauka ne ga kafirai waɗanda suka yi shirka ga Allah, kuma bayan sun tabbatar da cewa ba mai arzikitawa, ba mai halitta sai Allah. Waɗannan da su ayat take. Ina aya idan kun duba a maganganun malaman tafsiri gaba ɗaya suna magana ne akan cewa in ma ta sauka ne da ahlul kitab, in ma ta sauka ne da kafirai, ta sauka ne da duk wanda yayi imani da manzo Allah kuma ya kafirci, ya ƙi tuba sai da ya mutu akan abin da shike. Wannan da shi ayat take. Dan haka Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, ba da imanihim, bayan sun yi imani da manzo Allah, sun san da cewa manzo ne na Allah, sun yi imani da Allah kuma sun mazdadu kufuran, sannan suka ƙara kafircin akan wanda suke da shi a da. Wannan yana nuna kamar yadda malam yake cewa, Imam Sani Umar yana cewa zunubin da ɗan adam ya aikata yana iya ya haifan masa wani zunubi a rayuwa. Idan mutum yana zunubi ya doge akan wannan zunubin da yake, to yana iya haifan masa da wani zunubi a gaba. Wannan suna da kafurci a da, suka doge akan kafurcin su, to wannan kafurcin sai ya ja musu wani kafurci na daban. Wannan kafurcin na biyu shine abin da Allah ya ambata a baya a cikin suratul Baqara, wanda bai da lafiya kuma sai aka ce fazadahumullahu marda, sai Allah ya ƙara musu rishin lafiya akan wanda suke da shi. Dan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadda zunubi yake yi wa zuciya shine ya maida ta baki kirin, ba za ta iya karɓar gaskiya ba a ƙarshe. Idan ɗan adam yana zunubi, yayi zunubi, to sai a yi masa ɗigo na baki ga zuciyarsa. Idan ya tuba sai a maida zuciyarsa ta kasance faratas. Idan ya yi zunubi, ya ƙara zunubi, ya ƙara, ya ƙara, to sai zuciyarsa ta kasance baki irin. Wannan zuciyar ba wani alkhairi da shi shigarta. Kuma ka duba ka gani, idan kana zunubi a da, a da kana zunubi, wanda a da idan ka yi wannan zunubi, to sai ka ga cewa fa baka kyauta ba, kai dai baka yi ba, wannan abun da kai bai yi daɗi ba, sai ka yi kuka ka tuba ga Allah. Wannan zunubin kuma in ka sake maimaitawa, kuma ka ƙara kuka ka tuba ga Allah, kuma ka ƙara yi, kuma ko da aka jima sai ma mutum ya yi wannan zunubin ba zai yi kuka ba, ko da aka jima sai ya yi wannan zunubin ya ga dai ko istighfari ba zai yi ba, sai a jima wannan zunubin ya zame masa jiki ta yadda in ma bai yi ba bai jin daɗi. To halaka ta zo ma ɗan adam kenan. Kamar masu shan taba, ai wani zai fara shan taba sai ya ɗan laɓe ko ya ga ba mai ganin sai ya ɗan ja hayaƙinsa. Kwana biyu sai ya ɗan fara hitowa, kwana uku sai gama yana saman moto yana riƙe da karan taba. Kaga dai zunubi ya ƙaru bayan wanda yake da shi. Kala wannan abun yana laɓewa har ya fito hili. Wannan zunubi ne kaɗai ya kai haka nan. Idan mutum yana wannan zunubi ya doge a kansa, ya doge, ya doge, Wannan zunubin zai zame masa jiki har ma yayi ya ga kai ma bai damu ba. To da an zo wannan hali, abin da shaitan yake so kenan, ya kasance mutum ba zai tuba ba, ya gama abin da ya ba wani abu ne ba. Manzala ce dan ku raina zunubi komi ƙarancin sa, saboda zunubi zunubi ne komi ƙarancin sa. Dan ka dubi ƙarancin sa, ka dubi wanda aka ma wannan laifi, shine Allah mahaliccin kowa da komi. Allah ya raba mu da mu, Allah ya raba mu da musu zunubi ƙarami ko babba. To Allah yake cewa lan tuqbala tawbatuhum, lalle ba za a karɓar tuban su ba, tuban su ba zai zamanto karɓaɓɓe ba, ba ma nan ba, wa ulaika humud dallun, lalle waɗannan mutanen su ne batattu gaba ɗaya. Ibn Kasir alayhi rahmatullah yana cewa idan kun duba a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci waɗannan mutanen wanda suka yi ridda, wanda suka kama shirka kuma daga baya suka tuba. Allah ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah yana gafartawa kuma yana jin kan bayansa. Amma a wannan aya Allah sai ya ce innal ladzina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufran lan tuqbala tawbatuhum, ba za a karɓar tuban su ba. Kaga kamar dai abin da aka ambata a baya a nan kamar an roshe shi ko? Ibn Kasir ya ce a ba roshewa ce ba, abin da ake nufi shine lan tuqbala tawbatuhum indal maut, ba za a karɓi tuban su ba lokacin da suka zo mutuwa in suna so su gyara. Wannan abin da ake nufi kenan. Kuma Allah ya ambata ka a cikin suratul Nisa ko, walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Allah ya ce tuba ne ba zai zamanto ba ga waɗanda suke aikata mummunan aiki a rayuwa, sai sun zo mutuwa sai su ce su tuba. Wannan babu tuba a kansu, kamar yadda Fir'auna ya ko Fir'auna ba a karɓi tuban shi ba lokacin da zai mutuwa. To duk wanda ya doge akan kafirci sai da ya zo mutuwa ya ce ya tuba, to Allah ya ce lan tuqbala tawbatuhum, ba za a karɓar tuban su ba. Sannan Allah ya ce walal ladina yamutuna hum kuffar, da wanda za su mutu suna kafirai su ma ba za a karɓar tuban su ba gaba ɗaya gaba ɗaya a lahira, ko suna cikin azaba mai raɗaɗi. Da wannan aya tana nuna cewa tuban da Allah ya ce lan tuqbala tawbatuhum ana nufin tuba a wurin mutuwa. Wanda yake gyara sai da ya ga mutuwa ta zo yana son ya tuba, to Allah ya ce wannan tuban kan babu sa, babu sa, har abada babu sa. Dan haka in kana gyara, ka gyara tun yau, tun rayuwar nan bata zo ma ƙarshe ba. Idan ta zo ƙarshe kace ka gyara, to wannan gyaran ma ba zai yi ba. Shine Allah yake cewa walau ruddu la'adu limanuhu anhu, ko da ko an maida su duniya don su gyara, to ba za su gyara ba, za su ci gaba da aikin da suke yi ne na saba ma Allah, na shirka da Allah, na bautar wani abu wanda yake ba Allah ba. Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu suka mutu, hum kuffarun suna kafirai, lan yuqbala min ahadihim, ba za a karɓa ba daga ɗayan su, mil'ul ardi zahaban, cike da ƙasa na zinariya, duk ƙasa ga ta nan gaba ɗayanta guda bakwai, duk duniya ta koma zinariya, wannan mutumin Allah ya ce ba za a karɓa ba ga wurinsa idan ya ce ya ba da sadaka. Ba ma nan ba, wala wiftada bihi, ko da ya ce a ba da fansa, ya ba da duk abin da ke duniya a maida zinariya, ya ba da dan a fanshe sa, to Allah ya ce ba za a karɓa masa ba. Ula'ika lahum azabun alimu, waɗannan mutanen suna da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasir, kuma ba wanda zai taimake su a gaba Allah. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi har zuwa ga Anas bin Malik daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa yuqalu lirrajuli min ahli an-nar yawm al-qiyama, za a ce ma wani daga cikin 'yan wuta a ran tashin kiyama, ara'aita, ba mu labari, Allah ya ce da shi, law kana laka ma alal ardi min shay'in, da kana da wani abu wanda yake a rayuwa na duniya, akunta muqtadiyan bihi, shin zaka fanshi kanka da shi? Duk gaba ɗayan ƙasa, duk duniya a maida ta zinariya, duk duniyan nan da muke ciki a maida ta zinariya. Allah yana tambayar wannan mutumin ɗan wuta, da za a ce duk naka na kuma zaka ba da dan a fanshe ka, kana raida? Ƙala, wannan mutum sai ya ce na'am, eh, zan fansa kaina akan duk abin da ni mallaka, in ma na duk duniya ta zamanto zinariya ne. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da shi, kada arabtu minka ahwanu min zalik, Na neme ka abun da ma bai kai haka ba. Kad akhastu alayka fi zahar abika Adam alla tushrika bi shay'a fa abaita illa an tushrik. Allah ya ce na riƙe alƙawari gare ka tun kana cikin tsatsan annabi Adam akan ka bauta mini ni kaɗai. Wa iz akhadha Allahu min bani Adam ko min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Gaba ɗaya aka ce an raida, amma da aka zo duniya kai sai ka kafirce mini. To wannan abun da na nema a wurinka ƙarami ne, amma yanzu kana neman ka fanshi kanka da duniya gaba ɗaya ta zamanto zinariya. Wannan babu wannan fansa a lahira. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ayoyi daban-daban kana ji ana ambata cewa waɗannan mutanen za su tashi cikin asara, za su tashi cikin nadama, za su tashi cikin hali wanda yake ba na ƙwarai ba. A hamma suna ƙoƙarin fansar da ɗiyansu da matansu da kowa da kowa akan haka. Sun fara ambatan cewa da ɗan adam yana da wa malihi wa banihi, an fara ambato da cewa wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Wannan ɗan adam zai iya ba da kowa da kowa, zai iya ba da duk abin da yake duniya don dai shi ya fito a cikin azaba. To kaga kan dan ma a zo nan ka tuba ga Allah, ka gyara dan ka shiga waccan nadama wadda take ta abada. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To Allah madaukakin sarki yana cewa waɗannan mutanen duk abin da za su ba da, to ba za a iya fansa musu ba wannan azaba. Ko ma menene ba a karɓa gare su, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi, sannan ba wanda ya isa ya taimake su gaba Allah. Ashe idan ka samu taimako a gaban Allah, to ka zo da imani, ka zo da kalbin salim da Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo da zuciya lafiyayya, mai imani, mai musulunci, mai ayyuka nagari. To wanda bai zo ba da wannan zuciya lafiyayya, to ba za a karɓa masa ba gaba ɗai abun da ya yi a nan duniya ya yi zaman banza na asara, kuma a lahira zai dawwama a cikin asara. Allah ya tsare mu. To sai Allah yake cewa
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah ya ce lan tanalul birra, haƙiƙan ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar da abun da kuke so. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abun da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne akan haka. Wannan aya Allah madaukakin sarki bayan ya ambata muna labari daban-daban na abun da ya gabata tun a farkon sura har a nan, to sai aka fara bayani akan infaki. Kowa yana ikirarin cewa aljanna yake so, kowa yana son aljanna. An ambaci wannan aljanna ga ta nan dai, ka tuba ka gyara ka yi koma mutum na gari ko. To wannan abubuwan da aka ambata kenan na aljanna. To a wannan aya kamar ka ce ma menene mutum ya kamata ya yi don ya samu aljanna? To sai Allah ya ce lan tanalul birra, lan har abada ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abun da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abun da kuka ciyar ko ma menene, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne akan sa. Albir yana zauwa da ma'anoni daban-daban, kamar yadda muka ambaci saura a cikin suratul Baqara yadda ma'ana 10 yake zauwa da ita. Amma a wannan aya ana nufin aljanna ne. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah yana cewa ashe kaga dan adam ba zai samu abin da yake so ba a lahira, ya samu aljannar da yake da buƙata. To Allah ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abun da kuke so.
Abun da ka fi so shine zaka baiwa Allah, Allah ya gane cewa lalle kana son sa kuma kana son rahamar da yake da ita, shi kuma muƙabale haka sai ya baka albir, ya baka aljanna, kuma ya yarda da kai a cikin aljanna, wanda ake cewa raida Allah ita ce mafi girma abin da mutum zai samu. To haka Imamu Nasir Sa'idi yake cewa a cikin wannan aya. Ga masu bincike na tarihi da kuma yadda mutane suke karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihin magabata na ƙwarai, za su ganin cewa lalle magabata na ƙwarai sun yi ƙoƙarin ganin tabbatar da wannan aya a zahirance, su karanta ta da baki, su ƙudurce ta a zuciya, kuma a zahirinsu su aikata abin da wannan ayar take lurar da su a kansa. Na farko shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake ba da kyauta, kyautar wanda bai jin tsoron talauci. Ya ba wani balaraben ƙauye garge dabba guda 100. Manzo Allah ya ga yana kallo, ya ce kana so? Eh, ina so. Manzo Allah ce ɗauki duka. Wannan mutumin ya kora ya tafi garin su yana waiwaye, ya zo ya ce ya ku mutane na, ku zo ku musulunta wurin Muhammadun da yake ba da kyauta wanda bai jin tsoron talauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tuna akwai wani abu a cikin gidansa na zai ba da ga mutane, ya sallame sallah ya tashi da sauri ya shiga gidansa. Sahabbai suka biyo su a razane, suka ce manzo Allah, me ya faru? Mun ga an sallame sallah kawai ka taso. Manzo Allah ce na tuna da wani abu ne na zinariyar da nake so na ba masu buƙata, ya sani taso da sauri. Manzo Allah zai baka kyauta tun baka tambaya ba, ka tambaya ma za a baka. A wurin manzo Allah babu zancen cewa babu, wai ka tambaya a ce babu, babu an ki baka, babu wannan a ce an ki baka, babu haka a wurin manzo Allah. Manzo Allah abun da yake da shi ya ba da, aka ƙara tambayar sa ya ba da, aka tambayar sa ya ba da, ya ce da akwai wani da mun ƙara maka. Wannan sai fiyayyen halitta. Allah ya ƙara wa annabi mu daraja. Magabata na ƙwarai a cikin sahabbai gaba ɗayansu sun tabbatar da wannan aya. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu gaba ɗaya dukiyarsa ya ba da domin ganin wannan addini ya tabbatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tallafi, kowa ya kana sa. Sayyidina Abubakar mai kabaro a gida ya ce na bar musu san Allah da manzansa. Sayyidina Umar mai kabaro a gida ya ce na rabo dukiya ta biyu na karabinta. Matan manzo Allah ta ba da gudunmuwarta ta dukiya domin ganin wannan addini ya kai inda ya kai. To a cikin sahabbai akwai Abu Talha. Abu Talha al-Ansari, daga Anas bin Malik da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi, yana a cikin ƙananan littafai ma irin su Riyadus Salihin. Abu Talha da aka saukar da wannan ayan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ba da abin da kuke so. Abu Talha ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, wannan ayat ta sauko, ba za mu samu aljanna ba sai mun ba da abin da muke so. Ba abin da na so in fi so a duk duniya cikin dukiya ta kamar wannan gona. Yana da wata gona sunan ta Batuha, tana Batuha. Manzo Allah da kansa yana shiga ya sha ruwan wannan rijiya da ke cikin wannan gona, yayi abin da yake so a ciki. Wannan gona ya ce na ba da ita ga Allah ga manzansa don in samu lada da sakamakon aljanna. Manzo Allah ya ce ma dalla da wannan dukiyar taka ya Abu Talha, ka ɗaukatta ka bai wa danginka da kuma zumanka. Abu Talha ya raba gonarsa ya muka wa danginsa saboda mi? Saboda ya samu albirrikin da Allah ya ce. Wannan Abu Talha kenan. Daga cikin sahabbai akwai Zaid bin Harisa. Zaid bin Harisa wannan ayat ta sauka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yaga to ni menene ni fi so a rayuwata, ni fi so a dukiyata wanda zan ɗauka in ba Allah dan in samu albir? Yace ya Allah, ka san da cewa wannan doki nawa asubul ba wani abun da nufi buƙata a cikin dukiyata kamar sa. Yana da wani ingirman doki wanda ya fi so. A ce kana da wani katon moto ka ba da dan a riƙa tafiya da awa. A to wannan abun da yayi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga doki na na ba da shi fi sabilillah. Manzo Allah ya ce taqabbalallahu lak, Allah ya karɓa maka wannan abun da ka ba da. Wannan shi ma abun da ya ambaci abun da yake nan. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu shi ma wannan ayat ta sauka, shi ma ya ga cewa menene ya fi so a cikin rayuwarsa.
Dan ya ba da ya samu aljanna, ya ga ba abun da yake so a rayuwarsa kamar wani bawan nasa da ake ce ma Nafi. Wani bakin bawa ne amma mai ilimi sosai. Idan kana karatun Muwatta zaka ji ana qala haddasani Yahya an Malikin an Nafi'in, sannan ka ji an ce an Ibn Umar. Wannan Nafi maula ne na Abdullahi bin Umar, bawa ne wanda aka intar da shi ya samu ilimi wanda a lokacinsa ba a yi nabinsa ba. Wannan mutumin bawa ne kuma ga halin da ya kasance ya samu ilimi. To don haka kowa yake son sa, har aka taya Ja'far ya nemi sayan wannan bawa daga Abdullahi Ibn Umar, ya ba sa dinari 1000, dinari 1000 ba. Ka kilga ka ga dinari 1000 a wannan zamani, sai dai kaga an ce sun kai miliyan 500 ko 600 ko miliyan guda. Dinari 1000 aka yi ƙoƙarin a ba da don ya ba da wannan bawa. Ya ce a'a, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ni ma wannan bawan na yantar da shi, abin da na iya kenan, Allah ya bani aljanna. To haka zaka yi ta samu a cikin tarihin magabata, kowa yana ƙoƙarin yayi abin da ya iya a cikin rayuwarsa. Dan haka Imam Hassan al-Basri yake cewa kai da kake son aljanna, wai shin ba za ka ba da abin da ka fi so ba a rayuwa? Ka diba yadda waɗancan mutanen suka ba da. Ba za ka taɓa samun abin da kake so ba sai ka sadaukar da kanka a waɗansu abubuwa, sai ka bar san abin da rayuwarka take so, sai ka zamanto ka yi haƙuri, ka dage ma juriya, sannan za ka iya samun duk sakamako wanda kake so a wurin Allah. To mu ya muke? Ni muka taɓa badawa wanda za mu samu wannan albir? Kuma wannan da ka ci a sai su wani a kai ni ka taɓa badawa? Ka taɓa ba da kaza, ka ce ka ba da shi saboda Allah, ka ciyar. An ambaci al'infaki saboda shi ne ɗan adam yake buƙata. Ga Ramadan yana shigowa ko? Mutum nawa kai tunanin a cikin listikin ka wanga zaka taimaka musu a halin da ake ciki? Ka rubuta ko baka rubuta ba? Ba ka san albir? Ai muna so ko? Wa abbe san aljanna a wannan wurin? Duk muna so. To Allah ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abin da kuke so. Duk wanda ko bai ciyar da abin da yake so ba, kaga da kare ya samu wannan abin da yake na wurin Allah na albir. To Allah ya ba mu albir, Allah ya sa mu yi ciyar da abin da muka fi so a rayuwa. Wannan idan ka haƙurta zuciyarka, ka ga ga addinin yana da buƙata, kai ma kana da buƙata, so sai ka fifitar da abin da yake na islahin addini ne akan taka rayuwa. Dama idan maslaha ta zo, ga maslaha ta addini, ga maslaha ta rayuwarka, to zaka gabatar da naka maslaha addini ne akan maslaha ka ta rayuwa, kamar yadda masu karatun qawaid fiqhiyya suka san wannan ka'ida a wurin malamai. Dole ina ga shine ma'azanmu wanda za mu tsaya akan ta, sai kuma bayan azumi insha Allah za mu dora daga wannan gaba ta lantana da bera, mu ga abin da za mu samu. Sai sanarwoyi kamar haka. Wani farko, insha Allah sati mai zawwa kenan, rana wata yau, za mu yi karatun manzuma ta Imamu Nasiru Sa'idi, wanda kuke ji ina cewa yana da tafsiri, Tafsiri Karimur Rahman. Yana cikin shahararrun malamai a wannan zamani, malamin su Imam Albani da sauransu. Ya rasu. Yana da manzuma As-Sayr ila Allah wa Darul Akhirah, kashi sunanta, akan aqida ne da kyakkyawan tabi'u. Kamar yadda muka saba dama muna sayya manzuma domin mu gyara kanmu, mu kasance mun tafi Ramadan, mu kasance na farko mun shiga Ramadan da abin da Annabi Yaqubu ya bar diyansa akan su. Mene mata abuduna min ba'di? Qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilaha wa nahnu lahu muslimun. Waka muke so mu bar ku nagartattu mu shiga Ramadan. Wannan mun sauke abin da ake cewa haƙƙi akan ku. Kamar yadda muka yi manzuma a nan wani lokaci a baya ta ra'iya ko su wanda suke majalisi sun san da abubuwan da ake yi na manzuma ta yawa. Wannan manzuma tana da baiti akalla 69, ba shi kai dai 70 ba. Idan kana iya ka haddace ke muna ita, ka saka wani sati za mu baka sakamako mai girma. Duk wanda ya haddace wannan manzuma ya saka da ita ya karanta a nan, to ba a wanda ya haddace baiti 30 kaɗai cikin ta kenan rabi, wani kuma ya haddace wasu rabi, wani ya haddace rabi kawai ya zaka da ita a nan, zai samu sakamako mai girma. Ba a gaya maka abin da za a baka, ka haddace ke ka zo za ka ga sakamako insha Allah. Kenan za mu yi shi ranar samiya Asabar wanda muke tafsiri.
Kuma za a yin ta ne a ƙare ta cikin dare ɗaya insha Allah. Za a fara karatun da an ƙare sallar isha'i. Kenan da an ƙare sallar isha'i za a fara. Kenan dai sai mu yi sallar isha'i nan kai sai mu fara insha Allah mu samu mu ida ta. Wannan shine abu na farko, ku riƙe ko. Abu na biyu kuma da ƴan markaz, ƴan majalisin mu, gobe shi ma muna rufe karatun mu na majalisi. Za mu yi Bukhari da Muslim mu rufe, waɗanda suke da su sun san da wanda ake kenan, wannan ba na kowa da kowa ne ba. Sannan Malam Abba, ka gane abin da nake nuhi? To shikenan. Abu na gaba, Abba ba kai ba, na can baya. Abu na gaba, akwai muhadarar da zan gabatar a gobe a Cité Welcome. Kowace cité ta jami'a an tsara za a gabatar da muhadarori akan ya ya kamata mutum ya tarbi Ramadan kan dai ya zo, wani shiri da tanadi ya kamata ka yi ma Ramadan. Ga Ramadan nan yana ƙoƙarin gabatarwa ko, muna addu'a Allahumma ballighna na Ramadan, Allah ka sa mu ga Ramadan lahiya. To wani shiri ya kamata kai da Ramadan ya zo, dama kana shirye. Gobe insha Allah za mu yi wannan muhadara. Ni inda zani Cité Welcome, duk wanda dai ya ce a kai sa Welcome dai ba ta ce ba, hayya ta Agres. Cité Welcome insha Allah a ƙarhe 8:30 za a fara. Kenan shi ma da an yi isha za a fara, awa guda ne. Kenan wanda suka samu dama sai su halarta. Sai abu na uku shine darasin mu na Bulugul Maram na masallacin Sabon Gari, shi ma za a rufe sa a wannan sati wanda zai zama ran Mercredi, wanda ake magariba da isha, shi ma za a rufe. Sannan kuma abu na ƙarshe, godiya ga 'yan uwa gaba ɗaya wanda suka sanya dukiyarsu wajen yaɗa waɗannan karatuka a duniya, wanda suka ɗauka a cikin gidan radiyo na Murya Adar, wanda a halin yanzu shi kaɗai ne muke sa ake sa karatunmu a ciki. Waɗannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka. Da wanda suke tutturawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da muke zawwa saurare da 'yan wannan anguwa da masu ji a nesa, Allah ya biya mu gaba ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi. Duk abin da ake samu Allah ya kaɗa mu da shi da alkhairi, abin da yake na sharri ne Allah ya kautar mana da shi. Muna godiya sosai yadda jama'a suke ba da haɗin kai ana gabatar da waɗannan karatuka. Fatan mu Allah ya karɓa da gare mu, Allah ya sa mu yi dansa, Allah shi ba mu aljanna da wannan aiki na alkhairi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.